أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV daga Makka. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Kamar yadda muka yi bayani, za a yi haƙuri wannan karan, saboda ni ma kaina wannan karan kamar yadda ake ta zazzaɓi zazzaɓin nan, to Allah ya sa mu cikin jarabawa. Amma alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode ma Allah. Shi yasa za a ga program ɗin namu ba kamar lokacin da muka saba ba. In mun shigo za mu yi ta sakin program program. To duba ga 'yan uwa da wasu wanda ma suka yi buƙaci hakan, shi yasa muka fito za mu yi wannan bidiyo. Akwai bayan Allah da dama wanda suke gidajen aiki, mata wanda ba sa samun zarafi. To sai suka buƙaci akwai abubuwa da suke so ya kamata su san menene wanda yake ƙasa domin su turo. To alhamdulillahi, kamar yadda sanarwa ta gabata dai shine bayanin gizo bai wuce na ƙoƙi. Abin da muka riƙo da shi daidai gwargwado muka fito da shi wannan ƙasa shine, na farko akwai maganin sanyin mara, sanyi infection, da kuma sanyi wanda yake sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen jiki da fata te ta yamutsewa ko kuma te ta saɓa. Wannan duk nau'in sanyi ne. Wannan alhamdulillah mun zo da shi. Sannan na biyu, abin da ya shafi basir, zafi kenan, mai tsiro ko mara tsiro, mai fitar da jini ko wanda bai fitar da jini, shi ma wannan alhamdulillah mun zo da shi. Sannan na uku, ga masu ciwon suga, diabetes, shi ma mun riƙo magani. Sannan kuma ga wanda suke da hawan jini, shi ma alhamdulillahi mun zo da shi. Sannan ga wanda suke da ƙuraje a fuska ko a jiki akwai, ko kuma shi sanyin ƙashin shi kanshi ko gaɓoɓi, duk abin da ya shafi fata ko ƙashi, akwai man da muka zo da shi kuma za a iya amfani da shi cikin yarda Allah. Sannan uwa uba akwai yaji da kan abun, akwai yaji da kan maza, wanda shi ma alhamdulillahi uwar gida ki sai ma mai gida, ki gyara kayanki. Eh, ki gyara kayanki. In shi bai ji ba ke kin ji, to ki siya ki sai masa. Sannan alhamdulillahi mata wanda suke da ƙarancin sha'awa ko kuma ni'ima, suke samun bushewa a gaba ko rashin ni'ima, shi ma wannan maganin alhamdulillahi mun zo da shi. Sannan ga wanda suke da timbi zuguda, wanda suke so su rage timbi, suna da ciki, wato tumbi ya yi musu girma ko jikin ma kwata-kwata shi ma, to shi ma mun zo da wannan magani cikin yarda Allah. Ga mutumin da bai samun bayan gida, ko kuma in ya zo bayan gida, bayan gidan yana tauri ko yana ƙarfi ko yana fita da jini, shi ma wannan mun zo da wannan taimako. Masu matsalar iska, jinnu ko baki ko kambun baka ko waye, in Allah da akwai abubuwan da muka zo muku da su wanda za ku kare kanku. Kamar yadda muka faɗa a sunna, ba a yin abu wato ka je ka ce za ka yi ma wani abu wani abu, amma za ka iya yin abin da za ka kare kanka domin mugu ko muguwa ko sheɗan ko sheɗaniya. Wannan duk mun zo da su insha Allahu. Muna nan kuma ga lambar wayanmu nan ta gida dai da ita muke WhatsApp, wannan kuma ta kira ce kai tsaye. Daga nan insha Allahu zuwa nan da wajen kwana 15 muna nan garin Makka. Allah subhanahu wa ta'ala ya warkar da mu gabaki ɗaya, ya nuna mana kuma gaskiya ya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Muna miƙa gaisuwa ga 'yan uwa wanda suke ta turo saƙonni ba za su samu mu samu haɗuwa ba.
Masoya na Saudiya, mun gode, mata da maza, Allah ya saka da alkhairi da addu'o'i duka da muke gani. Mun ga saƙoƙonninku, wallahi ba abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya bar zumunci. Muna muku fatan alkhairi, sai mun ji ku, ma'assalam.